الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب أمر الصيد في الحرم، أليس كذلك؟ Babin da ya zo na bayanin hukuncin yin farauta a cikin harami, ko ka ɗau ihrami ko cikin ƙasar Makka. Qala Yahya, qala Malik, wannan Imam Malik ne yake ba da fatawa matsaloli masu muhimmanci, yake rarrabe, yake bambanta tsakaninsu don ya fahimtar da kai in mutum yana cikin Makka ya yi farauta, ko yana wajen Makka ya yi farauta aka farauto masa a cikin Makka, ko yana cikin Makka ya farauta, bana abban farauta ta fita waje ta kama dabban, me ke hukunci? Imamu Malik kenan. Za a samu fatawa a wajen Imamu Malik cikin wa'insu matsaloli da suke bukatan bayanin irin su Imamu Malik. Yanubu anin nasu jami'an. Abin da ya kamata kenan a yi, abin da ya kamata kenan a yi. Duk wanda ya san darajar Imam Malik ba zai ce Malik ko mai ne, a sai dai Imam Malik, qala Imam Malik, Imam Dar al-Hijra radiyallahu rahimahullahu subhanahu wa ta'ala. To sa'an nan sai a shiga magana. To suna faɗar cewa ta inda ake samun albarkan karatu kenan, ba yawa ake nufi ba fa. Eh, ba yawa ake nufi ba, duk abin da ake nema albarka ake so. Ai yanzu Darul Hadis sun san bambanci tsakanin albarka da yawa ko? Da ba makarantu, ba hanyoyin karatu da yawa, amma malaman da sun fi ilimi. Yanzu ga makarantun, ga malamai bila adadi, kuma ga jahilci bila adadi. Ba haka ba ne ba? Saboda me? Saboda rayuwar duk ta zo tana tafiya ne kan hanyar hasara. Duk malaman duniya duka, duk matsala da ana karatu ne, malam na zaune da rawani ko da hula ko menene, almajirai na zaune gaban shi, kowa kansa na kasa ana karatu, ko lahallari aka karanta sai kaga ya zama babban malami, ko da lahallari ne. Za ka ga limamin unguwa wanda in ya daura aure ya ɗaurun ya warauru ya warauru, duk ilimin shi bai shige lahallari ko Ashmawi ba, amma abin da ya faɗa baya tashi. Saboda mai? Yana girmama ilimin da inda yake karatu, kuma yana aiki da abin da ya karanta. To sai ga Allah ya sa mishi albarka a cikin karatun shi, ko da lahallari ne ko ya karanta. To yanzu za a karanta littafai duk baki ɗaya, ina saboda wani lokaci can baya ana tafiya, sai turawan duniya, turawa ko alhakinsu muke ɗauka ko gaskiya ke faɗa game da su, sai suka yi taro. Wannan al'amari ya za a yi a rikita ma mutane al'amari? Duk abin da ka sani sai da suka yi magana a ciki. A ciki akwai ilimi, akwai kafofin watsa labarai, akwai kasuwanci, hanyar menene da menene. Duk abin da ka gani ana tafiya da a kan shi yanzu shiri aka yi saboda a batar da kai, a batar da ni, a rikita mana lissafi. To in kana zaune kanka kasa kana girmama malam, sai abin da malam ya ce masha Allah, masha Allah, shikenan da kai da malam da ilimin da kuke do akwai albarka. Sai suka ce a'a, a canza tsari. Malam na tsaye, almajiri na zaune. Sa'an nan kuma malam bai shiga, almajiri ce mishi a'a ba haka ba, sai aka mai da komai ya zama debate, jayayya ne. Tun daga nan albarkan ilimi ya fita. Tun daga nan albarkan ilimi ya fita. To sai kuma aka zo matsaloli na ilimi da za a yi, sai aka canza musu tsari. Za a zo presentation ne ai za a yi. Za a yi magana game da hajji, game da zakka, presentation ne. Kai ka zo ka yi presenting, kai ka je ka rubuto abin da za ka rubuto, wannan ya rubuto ya zo, kai zo kana fara minti 5 a ce ka gama, kana Allah Allah ka gama a ce ka gama. Farko dai da ka je kana rubutu masu gadinka da Allah kake ba, so kake kai abin da ya fi na kowa, wanda shi ma haka, wanda shi ma haka. Kana farawa kuma sai a ce minti 5, minti 10 ya isa. To me aka samu, me aka fa'idantu, ina aka kwana? Saboda al'amarin ya ta tafiya haka.
To shi yasa sai ga kowa a ruɗe yake, kowa a ruɗe yake. An fahimta? Aka ce Imamu Malik lokacin da Imamu Shafi'i za shi karatu wajen, sai da aka nemi shi alfarma fa. Shi mutumin Makka ne, Imam Malik kuma yana Madina. Ya san ya je Imam Malik ba zai karɓe shi ba, sai ya bi ta kan wanda ya san Imamu Malik. A yi min alfarma na je wajen Imam Malik ya yadda na yi karatu a wajen shi, ya yadda na yi karatu a wajen shi. Aka rubuta masa wannan yaron da ke zuwa ka karɓe shi almajiri, ka yadda ya yi karatu a wajenka, wanda ya san Imamu Malik. An san darajar Imamu Shafi'i ko? Imamu Shafi'i kuma wane ne almajirin shi? Ahmad bin Hanbal. To sa'an nan su Bukhari su duk almajiran su Imamu Ahmad bin Hanbal ne. Isa Imam Malik yayi nisa da yawa ko? Idza zukira alhadith fa Malikun an-najm. Qala Yahya qala Malik kullu shay'in sida fil harami aw ursila alayhi kalbun fil harami فقتل ذلك الصيد في الحل فإنه لا يحل أكله. كل شيء صيد في الحرم, duk abin da aka farautar da shi a cikin harami ba za a ci ba. Au ursila alaihi kalbun fil harami, ko kana cikin Makka sai ka aika karen naka, faqatala zalika al-saydu fil hil fa innahu la yahillu aklahu. Kana cikin Makka sai ka aiki karen, karen ya bi abin farautan bai same shi ba, sai wajen harami ya same shi kashe shi, ba za ka ci ba, saboda me? Cikin harami ka aika a kamo shi. Wa ala man fa'ala zalika jaza'u zalika saidi, to wanda ya haka zai biya jaza, fa jaza'un mithlu ma qatala ko. Fa amma allazi yursilu kalbahu ala sayd fil hilli, to wanda kuma yake wajen harami sai aika karensa ya je ya farauta masa abin farauta, fa yatlubuhu hatta yasidahu fil harami. A wajen harami kake ka aika karen, karen ya bi abin farautan bai same shi ba sai cikin harami, sai kama shi ya kashe ya kawo maka, zaka ci? Fa innahu la yu'kal, ba za ka ci ba. Wa laysa alaihi fi zalika jaza'un, amma ba za ka biya jaza'i ba. An fahimta? Illa an yakuna artu, sai Imam Malik ya ce, da Imam Malik yana da dukka wajen istinbat, ce illa an yakuna arsalahu alaihi wa huwa qaribun min al-haram, sai dai ya zama kana tab da shiga harami, kusa da harami ka aika karen, to kaga hukunci ya hau kanka kenan. Amma in nesa ne hukunci bai hau kanka ba. Li'anna ma qaraba shay yu'ta hukmuhu, ma qaraba shay'a yu'ta hukmuhu. An fahimta? Fa in arsalahu alaihi wa qaribun min al-harami fa alaihi jazaa'u. In ya kusa, yana kusa da harami ya aika, to zai biya jaza'i, ba zai ci ba kuma zai biya jaza'i. An fahimta? Ai babul hukmi fi saidi, babin da ya zo na bayanin ya zantar da hukunci akan farauta. To Imam Malik dama sun yabe shi wajen bin ayoyin Alkur'ani wajen istinbati da kafa dalili. Qala Yahya qala Malikun qala Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam Malik ya ce ai Allah abin da ya fada shine cewa ya a'udhu ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligh al-ka'bah aw kaffaratu طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. Yace ai Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suka yi imani da Allah da rukunan imani da sharuɗan da duk baki ɗaya, wal imanu an tu'mina billahi wa malaikati ila akhiri ma al arkanu sitta, alaysa kadhalik? Ya ku waɗanda suka yadda da wannan, la taqtulu sayda wa antum hurumun, kada ku kashe abin farauta alhalin ku kana kasance kun ɗau harama ko kuna cikin Makka. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, Duk wanda ya kashe abin farauta kuma da gangan, fajaza'un mislu ma qatala minan na'ami, to zai biya sakamako jaza'i na irin abin da ya kashe na dabba ɗin nan. To sai zawa adli su za su yi hukunci. Wannan dabban da ka farauto ta, to sai su zo su yi hukunci a kanta, ta yi daidai da dabba kaza, dabba kaza kuma kuɗinta kaza ne, to za a faɗa maka abin da za ka biya kenan. An fahimta? To in aka faɗa maka abin da za ka biya, to shine za ka je ka saya ko ka ciyar ko ka yi azumi. Zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'abati aw kaffaratu ta'am masakin aw adlu zalika siyaman, ko kuwa a'a daidai da abin da zaka biya din na dabban sai ka yi azumi. Ma'ana an ba da zabi kenan, in baka yi wannan baka yi wannan, in baka yi wannan baka yi wannan. An fahimta? To shine ina ma'ana almuta'ammid, ma'ana an kasa, an karkasa gida nawa kenan? Da gangan, da kuskure, da mantuwa. Mutum yayi da gangan yayi farauta, ko a kuskure yayi farauta, ko a mantuwa. Yayi da gangan yana sane da hukunci ya je yayi, ai yayi da gangan kenan. To kuskure fa, zai ya je harban wani abu sai ya samu abin farauta, sai a ce yayi kuskure kenan. Mantuwa kuma fa, ya manta cewa yana cikin ihrami sai ta yi mantuwa. To kowanne ne da hukuncinsa. An fahimta? Shine suka ce wa man qatalahu minkum muta'ammidan wa dhalika ala thalathati aqsamin: muta'ammidun wa mukhti'un wa nasin. An fahimta? Tayyib, fal muta'ammid, wanda yake ganganci, huwa al-qasidu ila as-sayd ma'a al-ilmi bil ihram, shine wanda ya niyyar yin farauta kuma yana tare, yana sane da cewa cikin Makka yake ko kuwa yana daure da ihrami, to shi ake ce ma da ganganci kenan. Na biyu, wal mukhti'u, wanda yake na kuskure, huwa allazi yaqsidu shay'an fayusibu saydan, shi yana nufin wani abu ne daban, ba nufin sa farauta ba, da ya jefa abin sai samu abin farauta, to shi a ce al mukhti'u kenan, wannan mai kuskure kenan. Wan nasi huwa allazi yata'ammadu sayd wa la yadhkuru ihramahu, wanda yake mantuwa, ya wannan da gangan yayi farautan, ba wai kuskure ba ne ko mene, amma ya manta cewa yana ɗauke da ihrami, to shine yayi mantuwa kenan. An fahimta? To sai malaman malikiya suka ce, qala Zufar, wani babban malami ne, ya ce al-kaffaratu murattabatun yuqawwamu al-maqtulu dara'ima yashtari biha hadiyan. Sai a ce abin da ka kashe ɗin nan, ga ƙwararru wanda za su yi masa farashi, dabban da ka harbe ɗin nan zai daidai da dabba kaza, tinkiya, rago, akuya, sa, rakumi ko menene, shi kuma kuɗinsa zai kai kaza, to wannan kuɗin shine za a ce ka bayar. Fa in lam yablugh ishtara biha ta'aman, in kuɗin ba shi da girman kuɗin yawan da zai sai irin wannan dabban a bayar, sai abinci. Fa in lam yajid la hadiya wala ta'aman, in bai samu abin hadaya ba, bai samu kuɗin bai kai da a sai abinci ba, wala qadara ala shira'ihi, ba shi da ikon da zai sai abinci ya ciyar, fa innahu yasumu bi qimati zalika, to sai ya azumi da kiman abin da yake kansa zai biya ɗin nan. Yanzuru kam takunu tilka darahima, sai a duba wannan abin da ya kashe nawa farashinsa zai kama. Ta'aman, zai iya sai abinci ba mutane. Fa yasumu an kulli sa'in min burrin yawmaini, ya zamana ya kama alkama sa'i kaza, to sai a ce kowane sa'i ba shi da kuɗin da zai yi, kowane sa'i ɗaya zai azumin kwana biyu, kowane sa'i ɗaya zai azumin kwana biyu. Daga haka za a yi har a warware matsalar. Matsala ce mai matuƙar wahala, tana da yawa, malamai kansu sai da suka yi ta maganganu a kai. Qala malikum fallazi yasidu as-sayda wa huwa halalun wa lam yaqtuluhu wa huwa muhrimun bi manzilati allazi yabta'uhu wa huwa muhrimun thumma yaqtuluhu.
Imam Malik ya ce, alaysa kazalik? Qala Malik, fallazi yasidu as-sayda wa huwa halalun, wanda zai farauci abin farauta a lokacin bai ɗau harama ba ko a'a yana wajen Ka'ab Makka, lam yaqtuluhu wa huwa muhrimun, thumma yaqtuluhu wa huwa muhrimun, sa'annan ya zo ya kashe dabban bayan ya ɗau harama ko ya shiga cikin ƙasar Makka, bi manzilatil ladhi yabta'uhu wa huwa muhrimun, ya ce daidai yake da wanda ya saya abin farauta alhalin kasancewar shi yana cikin ihrami, thumma yaqtuluhu, sa'annan ya kashe shi. Wa kad nahallahu an qatlihi fa alaihi jazaohu, alhali ko Allah ya hana ya kashe abin farauta yana cikin Makka ko yana daure da ihrami, sai ya kashe, to zai biya jaza'un mithlu ma qatala. Qala Malik, Imam Malik, Imam Dar al-Hijra rahimahullah, ya ce al'amru wal amru indana, ya ce yanda al'amarin yake a wajenmu, anna man asaba as-sayda wa huwa muhrimun hukima alaihi, duk wanda ya farauci wani abu yana cikin ihrami to za a yi masa hukunci, za a yi masa hukunci, zai biya. Qala Yahya, qala Malik, ahsanu ma sami'tu fi alladhi yaqtulu as-sayda fayuqamu alayhi fihi, ya ce abin da yafi kyau cikin abin da na ji shine wanda zai kashe abar farauta sai fayuhkamu alaihi fihi, a zo a zartar mishi da hukunci, wannan dabban da ka kashe za ta yi daidai da kaza, za ka biya kaza, za ka yi kaza. An yi kawwama Saidu lazi asaba, sai a kimanta dabban da ka farauto din, sai a kimanta wannan dabban za ta yi kaman dabba kaza, dabba kaza kuma kimanta a cikin kuɗi ya kama kaza. Fa yanzuru kam thamanuhu min at-ta'am, sai a ce to wannan dabban kuɗin da aka kimanta ɗin zai sai abinci guda nawa. Fa yut'im kulla miskinin muddan, sai ya ciyar da kowane miskini ya bashi muddi ɗaya. Wannan kuɗin zai sai abinci, zai sai abinci kamar wanda zai ciyar da mutum 60, to shi kenan sai a sai abincin da za a ciyar da mutum 60, 40, 50, 30, sai a ba kowane miskini muddi ɗaya. Aw yasumu makana kulli muddin yawman, to aka ce wannan kuɗin zai sai abincin mutum 40 ko 30 ko 20, ba shi da kuɗin da zai sai abincin da za ba kowane miskini muddi ɗaya, to azumi nawa kenan ya kama shi? 20 ko 30. To zai azumin maimako a matsayin kowane miskini ɗaya zai azumi ɗaya. Wa yanzuru kam iddatul masakin, sai ya ƙirga ya duba ya gani miskinan da zan ciyar sun kai miskinai 30, to shi kenan ba ni da halin da zan ciyar da su, to azumi kenan zan yi. Fa in kanu 10, in sun zama mutane 10 ne, sama 10 ayyam, zai azumin kwana 10. Wa in kanu 20 miskinan, zai azumin kwana 20, sama 20 yawman. Adaduhum ma kanu, adadin su shi zai azumi tunda ba zai iya ciyar da su ba. Wa in kanu aksara min 60 miskina, ko da za su fi miskini 60 ne, sai ya yi azumin sama kwana 60 ko sama da haka. Qala Yahya, qala Malik, sami'tu annahu yuhkamu ala man qatala as-sayda fil harami, na ji an ce wanda ya kashe farauta, abin farauta a cikin harami, za a zantar mishi da hukunci, wa huwa halalun bi misli ma yuhkamu bihi ala al-muhrimi alladhi yaqtulu as-sayda fil harami wa huwa muhrimun. Ma'ana in baka ɗau harama ba kuma ka shiga cikin kasan Makka, ai hurumin guda biyu ne, hurumin ihrami da hurumin kasan Makka, to kowanne ana girmama wannan hurumin ne. In masallar Madina, ƙasar Madina kadai aka samu saɓani, in mutum ya kashe abar farauta a cikin ƙasar Madina zai biya jaza'i ko za kama shi? Wani suka ce eh, saboda me? Saboda manzo Allah ce ma baina labataiha haramun. Wani suka ce a bai tabbata a cewa Makka kadai ke da wannan alfarmar. Babu ma yaqtulu al-muhrimu min ad-dawabi, alaysa kadhalik? Yace babin da ya zo na wanda ya ɗau harama ya sa rigar ihrami, ya ɗauki ihrami, ko yana cikin Makka ba zai farauta ba, ba zai tsoratar da dabban farauta ba, ba zai kore su ba, ba zai firgitar da su ba. To amma Akwai waɗansu da manzon Allah ya ba da izini za a iya a kashe su, ko kana cikin ihrami ne ko cikin Makka ne, manzo Allah ce in an kashe su babu komai. Kashe su cikin Makka da wajen Makka duk ɗaya ne. Saboda me? Saboda cutarwa da suke da shi. Qala ya ce haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullah bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun min ad-dawabi laysa 'ala al-muhrimi fi qatlihinna junahun. Dabbobi guda biyar. Khamsun, ma i'rabu khamsun? Khamsun, ma i'rabu khamsun? Eh? Khamsun mubtada, khams mubtada, alaysa kadhalik? Khamsun min ad-dawabi. Tayyib. والقاعدة في النحو أنه لا يجوز الابتداء بالنكرة، ولا يجوز الابتداء بالنكرة ما لم تفدك عند زيد وهل فتن فيكم إلى أن قال ورجل من الكرام عندنا. قاعدة كنا. Me yasa nan ya zama mubtada? Yace khamsun min ad-dawabi li'annahu khassahu bid-dawab. Hadhihi al-ashya, wannan kalmar da ta zo ita ta ba da dama na kira ta zama mubtada. Khamsun min ad-dawabi. An fahimta? To irabin kuma ya bata ne, an daina karanta nahawun ne? Ai lallai sai an karanta lugal arabiyya. Eh, lallai sai an karanta lugal arabiyya. In ba ga matsalolin ba za su tafi ba. An fahimta? Khamsun min ad-dawabi, dabbobi guda biyar, laysa alal muhrimi fi qatlihinna junahu, wanda ya ɗau harama ko ya kashe su ba shi da laifi. Al-ghurabu wal hid'atu wal aqrabu wal fa'ratu wal kalbu al aqur. Wa'annan guda biyar manzo Allah ce ko in ka kashe su cikin Makka baka da laifi, in ka ɗau haramin umra ko haji ka kashe su ba komai, in ka ɗau haramin umra ko haji kuma cikin Makka ai abin ya yi ƙarfi kenan, in ka kashe su babu komai. To wa'annan duk da manzon Allah ya kawo su a nan, in kai lissafin zaga suna cutarwa ne. Dan na ƙarshe ma ya ce wal qalbul aqur. Ma ma'ana al qalbul aqur? Wanne ne al qalbul aqur? Menene al aqur? Eh? Mahaukacin kare? In ji wa ya ce mahaukacin kare? Al'aqur, aqr. Shi ne me? Mai cizo, ba mai ciwo ba, mai cizo. Eh? Ah, al'aqru baya nuna cewa majnun ne. Wa yawma aqartu lil azara matiyati fa ya ajaban min kuriha al mutahammali. فظل العذارى يرتمين بلحمها وشهم كهداب الدماغ المفتل. A lokacin rakume shi mahaukaci ne. Wa yauma ya ce ka tuna ranan da aqartu lil azara matiyati, na soke a bar hawata ma yan mata, fa ya ajaban min kuri hal mutahammali, ya ce ya mamakin sirdinta da menene, tunda ya soke musu dabbansa sun ci nama, to kayan dabban kuma fa ba zai su ɗauka ba. Yace fa zallal azara yartamina bi lahmiha, suna jefi jefi, wannan tawurga wannan, wannan tawurga wannan. Yace wa yawma aqartu, ma mana al aqaru? Dabba saniya da rago yankawa ake yi, rakumi fa to ma ina ma na sokewa? Sokewa shine aqar kenan. Kare mai cizo yana cutar da mutane. To lalle ne ba kare da zai cizo sai mahaukacin kare? Eh? In ba haka ba ai sai a ce su duka sai sun yi hauka kenan. Eh? To in ba ya cizon kan mai uwa da wabi fa? Sai yaya? Al-ghurab shi ma yana cizon kan mai uwa da wabi ne? Wal hid'a an kaka shirwa, eh to wal aqrab, to kunama fa shi ma yana ciwon mai kan cizon mai kan uwa da wabi ne? Wal farat wal fa'ra, to bera fa? Wal kalbul aqur, kare mai cizo. Al aqr shi al aqur mubalaga fa'ul, alaysa kadhalik? Eh. Wa'annan dabbobi guda biyar manzo Allah ce duk inda ka kashe su baka da laifi. Me yasa?
Saboda dukkansu in ka lissafa ka karanta su za ga suna cutarwa ne, suna cutar da ɗan adam ne. Eh, za ka ji Imam Malik ya faɗa insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الدواب من قتلهن وهو محرم فلا جناح عليه. Dabbobi guda biyar wanda ya kashe su yana cikin harama babu laifi a kansa. Al'aqrabu wal fa'aratu wal ghurab wal hid'a wal kalb al aqur. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce khamsun fawasiqun, kaga ya kara sifanan khamsun fawasiqun, wa'ansu dabbobi guda biyar fasikai ne, fasikai ma'ana suna cutarwa kenan, mabarnata kenan. Yuqtalna fil harami, za a kashe su a cikin haramin Makka. Alfa'aratu wal aqrabu wal ghurabu wal hid'atu wal kalbu al aqur. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab anna Umar Ibn al-Khattab amara bi qatl al-hayyati fil harami. Sayyidina Umar ya ce duk inda aka maciji a cikin harami a kashe. Maciji na cikin wannan abin da aka ƙirga ba shi ciki, amma duk aikin su ɗaya, barnan su ɗaya. To wayannan guda biyar misalai aka kawo, duk dabban da ke cutarwa sai a kashe ta. Qala Yahya qala Malik fil kalb al aqur alladhi umira bi qatlihi fil harami. Yace Imamu Malik ya ce al kalb al aqur, kare mai cizo, mai cizon mutane da aka ce a kashe shi a cikin harami, inna kullama aqara nasa, duk abin da ke cizon mutane, wa'ada alaihim, yake musu ta'addanci, yake musu barna, wa akhafahum, kuma yake tsoratar da mutane, mithlul asadi wan namir, kaman zaki, kaman me annamir, damisa, wal fihdi wa dhi'ib, wa'annan duk dabbobi ne da suke barna, suke cutar da mutane. Fa huwa al-kalbul aqur, shi ma zai shiga cikin al-kalbul aqur. An ga Imamu Malik kenan ko? Ma'ana duk abin da zai cutar, aka ce a kashe kunama, to shikenan zakanya, zaki fa, damisa fa, wayannan abubuwa su duk ba sa cutarwa, ba sa tsoratarwa, ba sa barna, ya ce duk za a kashe su ba komai. Wa amma ma kana min as-siba'i la ya'adu, amma dabbobin da ba sa cutar da mutane, as-saba, as-siba, as-sab'u, duk dabban da ke farauta kuke cutar da mutane. Mislu daba, ad-daba yana cutar da mutane? Eh? Yana cutar da mutane? Me? Me? Ba ad-dabbu ba, ad-dab'u. A damo kenan? Hmm? Ad-dabbu, menene ad-dabb? Eh? To ad-dab'u bil ayn kuma fa. So nawa muna karanta wa'annan abubuwa? Eh? Eh? Ban ji ba? A'a, daban-daban ne. Wa sa'alab, sa'alab kuma fa shi ma yana cutarwa, yana barna. Walhir, mage, ai ta ma tana farauta, amma tana cutarwa, tana barna, tana tsoratarwa. To wa'ancan da aka ce a kashe saboda illan cutarwar da suke yi. Wa ma ashbahahunna, da abin da ya dangance su, min as-sibai fala yaqtuluhunna al-muhrim, mai harami ba zai kashe su ba, amma wa'annan ba za a kashe su ba, saboda sun fita cikin illar da ta sa manzon Allah ya ce a kashe wa'ancan. Fa in qatalahu fadahu, in ya kashe zai biya fidiya. Qala Malikun wa amma ma darra min at-tayri, Imam Malik ya ce amma tsuntsun da zai cutar, fa innal muhrimu la Wa amma ma darra min at-tayri fa inna al-muhrima la yaqtuluhu illa ma samma an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mai ihrami ba zai kashe shi ba sai waɗanda manzon Allah ya ba da izini ce a kashe su. Al-ghurabu wal hid'a, ai duk sun tsaye ne ko. Wa in qatala al-muhrimu shay'an min at-tayr siwahuma fadahu. In ka kashe mai ihrami wanda shiga harami, in ya kashe tsuntsu da ba su ciki wanda manzo Allah ya togace ya ce a kashe su, wanda ba a kashe ya ce kar a kashe, in ka kashe shi zaka biya fidiya. Babu ma ya juzu lil muhrimi an yaf'alahu. Babin da ya zo yake bayanin abin da ya halatta ga wanda ya ɗau haramin hajji ko umra zai iya yi in yayi bai bata hajjinsa ba. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن ربيعة بن أبي عبد الله ابن الهدير أنه رأى عمر بن الخطاب يقرد بعيرا. يتي يا سيدنا عمر بن الخطاب يقرد بعيرا. ما معنى يقرب بعيرا؟ معنى ينا يقرد البعير من الجواب الإبل كالقمل. معنى akwai alƙamlu da yake tare da mutum, alƙummal da yake tare da dabbobi kamar rakumi. Shine yuqarridu, ya zo yana kokore, yana wanki, yana gyaggyara jikin dabbansa, yana cire wa'annan dabbobin. Fi tinin bisuqiya, a cikin ya ɗauko ya caɓi yana wanki, yana kore, yana gyara jikin dabban bisuqiya, a inda ya je yake tsaye yake wannan aikin kenan. Wa huwa muhrimun, alhalin kasancewarsa yana ihrami. Qala Yahya qala Malikum wa ana akrahuhu. Imamu Malik ya ce to shi yana kin haka. Ma'ana akwai alqummal, alqamlu me kenan, kwarkwata da ke jikin mutum saboda rashin tsafta. To akwai na jikin rakumi, shi kuma ana ce da shi alqummal. Eh?
Jikin kare take.
To ya ce na ga Sayyidina Umar yana cikin ihrami, ya zo yana gyaggyara jikin dabbarsa, yana karkaɗe wayannan, yana ciccire su. Akan haka ya halatta kenan. Amma Imam Malik ya ce ana akrahu, saboda in ka je gadin cire wannan, maimakon a cire gashi ko a cire wani abu. Qala wa haddathani an Malik an Alqamah bin Abi Alqama an ummihi, wannan dabban da zaka cire, mai yiwa ka kashe ta ko menene da menene. Annaha qalat samitu Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallama tus'alu anil muhrimi. Tace na ji na Aisha ana tambayar ta dangane da wanda ya ɗau harami. Aya huku jasadahu, aya huku jasadahu, zai me, zai susa jikinsa? Ma'ana aka je susa, garin susa sai a cire me, sai a cire gashi, sai a cire mene da menene. Faqalat, sai na Aisha tace na'am, falyahkukhu waliyashuddahu. Yace yayi ya ƙara ma da ƙarfi. Sai kuma tace walau rubitat yadaya, tace da za a daure hannayena guda biyu, walam ajid illa rijlayya la hakaktu, da za a daure hannayena guda biyu na zamo ba ni da abin da zan so sa wannan jikin, sai kafata, sai na yi da kafata. قال وحدثني عن مالك عن أيوب ابن موسى أن عبد الله بن عمر نظر إلى المرآة لشكو كان بعينه وهو محرم. Wace irin magana kenan zai Imam Malik ya ce an ga Abdullahi dan Umar yana kallon madubi a cikin yana cikin ihrami, saboda me? Saboda ciwo da ke cikin idon shi. Ashe yana kallon ciwon ne don ya san yadda zai yi, ba wai yana yi ne don jin daɗi ba. An fahimta? Eh. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in, saboda an ce yana kallo ne don jin daɗi, zai je kuma garin gyare-gyare da shafe-shafe ya shafa mai mai kanshi. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umara kana yakrahu an yanzi al-muhrimu halamatan aw quradan an ba'irihi. Yace Abdullah dan Umar shi yana ya karhanta mutum ya zo ya ga qurad, al-qurad shine al-qummal din, ko manyan kwarkwata ce amma mai girma, ko kaska, ko wani abin da ke makale a cikin dabba, Ya zo yana kankarewa, shi ana kankarewa ana cirewa. Abdullahi dan Umar shi ce yana ya karhanta wannan, amma gashi nan an ce an ga Sayyidina Umar yana cikin ihrami yana yi. Qala Malikun wa zalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Imam Malik ya ce abin da na fi so kenan a karhanta din, ba a haramta ko a halatta kai tsaye ba. Qala wa haddathani an Malik an Muhammad bin Abdullah bin Abi Maryam annahu sa'ala Sa'id ibn al-Musayyib an dhufrin lahu inkasara wa huwa muhrimun fa qala Sa'id iqta'ahu. Wani ya zo kuma ya ce Sa'id ibn Musayyib ina cikin ihrami amma ga farce na ya karye yana rataye bai tsinke ya tafi ba, ya ce ka tsinka kayar. Wasu ila Malikun an tambayi Imam Malik anin rajul yashtaki uznahu, aka ce Imam Malik ga mutum yana cikin ihrami amma kuma kunne sana ciwo, ya zai yi? A yaqturu fi uznihi min Albani allazi lam yutayyab, zai sa magani a kunnen, maganin da ba turare, kanshin turare a ciki, wa huwa muhrimun, alhalin kasancewarsa yana cikin ihrami. Faqala, sai Imam Malik ya ce la ara bi zalika ba'san, ya ce in dai magani zai sa maganin ba kanshin turare a ciki babu laifi. Walau ja'alahu fi fihi, ya ce ko a bakinsa ya sa, lam ara bi zalika ba'san, ya ce babu laifi. Ma'ana abin da zaka sa kunne ko ido, ya ce ko da bakinsa ne in dai babu kanshin turare a ciki, ya ce babu laifi, magani ne. Qala Malikun wala ba'sa an yabutta al-muhrimu khurajahu. Imam Malik ya ce babu laifi an yabutta al-muhrimu, mai ihrami ya balle, in yana da maruru ne a jikinsa ya balle marurin ruwa ya fita, ko kuwa ‘ya'ya ne da suke fitowa a fuska ko menene da menene ya balle su, ya ce babu laifi. Ya butta aya shuk al-muhrimu khurajahu al-basra, al-basra allati tahruju fil jism, wa yafqa'u dummalahu, ya kuma huda marurin da ke tare da shi, wa yaqta'u yarqahu, zai iya yanke kuma jijiyarsa, idza ihtaja ila zalika, in ya bukaci haka. Yace ai don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho akai, ƙaho kuma ai ana tsatsagawa jini ya fita, ba haka ba ne ba, ya ce babu laifi. Babul hajji amman yuhajja anhu, babin da ya zo na mutum ne bai yi hajji ba sai aka yi mishi aikin hajji, in buƙatar haka ta kama hajjin yayi, ya zama Alhaji, ya sauke farali ko ko a'a. To za mu gani, za mu ga abin da ya faru ko insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار عن عبد الله بن عباس قال، ya ce an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana al-Fadl ibn Abbas radifa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Al-Fadl ibn Abbas kanin Abdullahi dan Abbas kenan. Manzo Allah ya goya shi aka abar hawarsa ra cikin azumi, kamar ranar sallah kenan ko ranar jifa ko ranar menene. Sun zo suna tsaye, manzo Allah na kan abar hawarsa, a Fadl ibn Abbas na bayan shi ya goya shi. Faja'atu imra'atun min Khath'ama tastaftihi, sai wata mace ta zo daga kabilan Bani Khath'ama ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faja'ala al-Fadl yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi, sai aka samu fitina. Matan kyakkyawa ce, Fadl dan Abbas shi ma kyakkyawa ne, yana kallanta dan kyanta, tana kallon shi dan kyan shi. Yana kallon ta sai manzo Allah ya jawo da fuskar sa a nan, yana kallon sai manzo Allah ya jawo da fuskar sa a nan, bai kai kai ga daina kallo, a'a sai ya jawo fuskar, sai ya jawo fuskar, saboda mas'ala to ya za a yi da ita. Ita ma tana kallon shi saboda shi ma an ce wa fi wa kana wasiman, aka ce kyakkyawa ne shi ma Fadl dan Abbas. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to aka ce wa kana wasiman, shi ma kyakkyawa ne. Ashe mutum namiji in kyakkyawa ne, mace ita ma tana fitinuwa da shi ko? Eh? To za a tafiyar, yaya za a tafiyar da tsarin rayuwar?
Yaran da kakkauce.
Eh? Da na samu ɗalibai guda biyu muna tattaunawa. Sai ɗaya ce ai malam ba yadda za a shi wa karna fi buyutikunna, ai zama mata za su yi gida ba fita.
Sai na ce ai wannan matsalar taka za ta yi wahala yanzu gashi nan, ai ba a ce tana zaune gida, in tana zaune gida ne aka ce ta zauna, in kuma waje take fa?
Sai a san yadda za a yi.
Eh? Sai ai me? Fito da ita aka yi ko ba ita ce ta fito ba? Yaya aka yi aka fito da ita? Wa ya takura mata? Ba wanda ya takura mata. Eh? Ba takura ba, ba kwadaitawa ba takurawa. Yar shekara 6 ko 7 waye zai takura mata? Uwarta ko ubanta ko kawo shi ya fitar da ita ya kai ta firamare. Ta yi shekara 7. Ta gama ta shiga ta san inda ake karɓan journey instruction, waye je karbo mata? Uwarta ko ubanta ko kawunta ko babbanta ko wanta. Sai je kawo aka fitar da ita gidan ma aka kai ta kwaleji, za ta yi shekara 6. Sai an gama karatu hutu ta zo gida ta yi sati 3 sati 4 ta koma gida. Ta bar gidan ma kwata-kwata kenan tana makaranta, suna nan baki ɗaya. In ta gama sakandare kuma shi kenan sai a je a neman mata me ta je jami'a, za ta je ta yi shekara 4 ko shekara nawa yadda za ta yi. To duk rayuwarta an haife ta shekaranta 21 yanzu, shekara nawa ta yi a gida? 6. A lokacin ma ta san me yake cikin rayuwa? To duk rayuwarta waje ta yi.
15 a waje.
Shekara 15 ta yi a waje, shekara 6 ta yi a gida. A lokacin da ta yi shekara 6 a gidan ba ta san komai ba ma. A lokacin da ta 15 a wajen yanzu ta san mecece duniya, ina duniya ta sa gaba. Ta yi karatun, ta ci jarrabawa, ta sha wahala, ta yi gogayya da maza, tana ganin su suna ganin ta, wane namiji ke karantar da ita, shi zai ce ta ci, shi zai ce mene da mene. To sai da ta gama karatu ta karɓi digiri, ta karɓi certificate. Za ta je ta yi aiki ta karɓi albashi, ita ma ta daura a tamfa mai tsada. Sai ka ce mata wa qarna fi buyutikunna. Dan Allah ba yare kai ba, za ku fahimci juna? Eh? Za ku fahimci juna? Ba za ku fahimci juna ba. To ya za a yi? Sai wani ɗalibi ya ce a'a ba wannan aya za a yi amfani da ita ba a nan. Na ce to wace aya? Sai ce wa kullil mu'minat yaghdulna min absarihinna. Na ce to kaga wanda ya fi ka sanin fikihu, shi ya san yanzu ba zancen gida ba ne, zancen waje ne. To in ta fito waje sai a ƙyale ta, to shine sai a tsara mata yadda za ta fita gidan. Ba za a iya cewa fa duk kowa fa ya lalace ba, za a ce kowa ya lalace, haramun ne a faɗi wannan magana. In an samu karuwa a gari, duk matan gari sai su zama karuwai? In an samu ɓarawo a kauye, duk mutanen gari su zama ɓarayi? Wallahi a BUK wata akwai lokacin Amira, akwai Amira, akwai Professor Adam shine Amir, wannan Amira tana tsaye sai ga wata ta zo na tafiya kamar ta zautu, tana yin haka. In ka je gida a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, in ɗauki kai nan ba wannan arne ya ce ba zai ba ta admission ba sai ta ba shi dare ɗaya, kuma arne ne. Kuma yar ina ce kake tsammanin? Wallahi yar Kaduna ce, ba wai cikin birnin Kano ko cikin birnin Katsina, yar Kaduna ce. Ba wanda ya san, ba wanda ta sani, tana tafiya kamar ta zautu. To wannan Amira ta ce bari in ji wannan yariya me ya same ta. Aka binciko wane ne ya ce ba zai ba ta admission ba sai ta ba shi dare ɗaya. Ita kaɗai ke in ka tafi gida a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, in ɗauki kaina in ba wannan ƙarne, wannan ba za a yi mata shaida da imani ba. Shi ya sa ta kibar abin nan. Sai a ce don mace ta fito shi kowa ya lalace kenan. Duk yadda aka yi akwai na ƙwarai. An fahimta? To shi yasa ayoyin ana nuna, ana duba ne yadda za su yi. Wa qarna fi buyutikunna, dama ba su fita ba, suna gida ne shekaru 60 baya kenan. Mace in ta fita ma, she fitan ma damuwanta yake yi. In ta ce mata wa qarna, in ka ce mata wa qarna ba daɗi za ta ji ba. To wannan ita waje ta rayu. Sai kuma ka ce mata wa qarna fi buyutikunna, kaga ba za ku fahimci juna ba. Ita tana digital, kai kana analog ko manual, ba yadda za a yi ku fahimci juna. Ya za a ce zauna gida duk rayuwata a waje na yi, iyaye na suka kai na waje na yi karatu, kuma kai ka zo ka ce don za ka aure ni shi zauna maka gida, to za ka biya ni albashi na, ina da digiri. An fahimta? Za ka biya ni albashi na? Ko ya ce zai biya ta albashin, Ita za ta fi son kar ya bata albashin, ya bata dama ta je ta yi karantarwa, ita ma ta fita daga duniya. Ba haka ba ne ba? A cikin inda ta rayu ke. An fahimta? Abin da ya kawo wannan maganar shine dan sun fita din ba kowa ce, wallahi wata da ta yi wannan shakenci gara ta mutu Allah. Wannan yar Kaduna ce, Kaduna kuma kowa ya san Kaduna bariki ce. Ma'ana Bakar Gumi Allah cikin shi ya zo Kaduna ta zama, da kuma za ta tashi cikin barikanci shi ta zama sunna. An fahimta? Yar Kaduna ce. In yar Kaduna ce, wa take jin kunya a Kano? Ba wanda take jin kunya a Kano, ba wanda ya santa, ta yi shakiyancin ta duba wanda ta sani, amma tana tafiya kamar ta zautu. Ka koma gida a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, na ɗauki kaina na ba wannan kafi wannan arne. To ya za a yi? Wannan lokacin muka yi ta bayani, lokacin muna Buhari, muna karanta Buhari. Za ka ga ya ta zo, ba 'yar Kano ba ce, 'yar Kano za ta je gida ta nemi, ta zo daga Bauchi ne, ta zo daga Katsina ce, ta zo daga Kaduna, ta zo daga Zaria, ba inda ba sa zuwa su. Wallahi za su yi azumi, ba su da abincin da za su sha ruwa su kuma ci sahur. In ta sha ruwa da abincin sahur sai dai ta yi haƙuri, in jan ruwa ya zo sai ta hakura ta sha ruwa ta bar abincin don da sahur ta samu ta ci abinci. Ba yadda ba a yi ba, ba wani masu kuɗin da suka ce a je a taimaka musu. A lokacin kuma ana cikin wadata, akan hada mutum biyu, mata biyu ɗaki ɗaya ko uku, ɗaki ƴan mata biyu ko uku ɗaki ɗaya, ɗakunan na da girma. Suna kallon arnar da ba ruwansu da komai, da yamma za a zo a ɗauke su a je da su sabon gari. Ba ta yi karatu ba, ba ta yi komai ba, da safe da hantsi ta zo da kwai da kajin gidan gona da biskit ta je ta aje. Abin da ta je ta bayar ta karɓo wannan abin, wannan ita ma tana da shi. Amma ta zauna ta yi kuka, ta yi takaici, ga tana azumi ba ta da abin da za ta sha ruwa, wa ya taimaka mata? Haka aka ta fama da su fa a cikin biyu ke ɗin nan. Tana kallon wannan ta kawo kaji kwai da kajin gidan gona da biskit da komai da komai, ta zo ta zauna tana ci, tana kallo ɗakin su ɗaya ko suna kallon juna. Ita ta yi azumi, abin da za ta sha ruwa ya gagara, ko abin da za ta yi sahur ya gagara, kuma ba wanda zai dai taimaka mata. To wannan sai ka zo bayan ta gama karatu ka ce kai ne malam mai wa'azi? Eh? Ya ne? Za ku fahimci juna? Ne zan yadda zan aure ki, amma fa wa qarna fi buyutikunna. Sai ta ce me kake faɗa? Wannan aya ce a cikin Alkur'ani? To ka gani kai ka sa ta kasa fahimtar ayan. To ya za a yi? Ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa. To ayar da zaka yi ta karanta mata kenan. Kar ki fito, ta riga ta fito waje ka ganta, to sai ka gyara mata wajen, sai ku fahimci juna da ita, sai ka gyara wajen, to sai ku fahimci juna. Amma ka ce ta koma gida, ka samu babban aiki. An fahimta? To abin da ya faru shi, abin da muke ci ya kawo wannan magana shine, shi ga Fadlu dan Abbas yana manzo Allah ya goya shi akan wannan matan ta zo tana tambayan manzo Allah, tana kallon Fadlu dan Abbas dan kyakkyawa ne, shi ma yana kallon ta. To me yasa yake kallon ta? Manzo Allah ya jawo da kanshi haka, manzo Allah ya gyara mishi kanshi haka, ma'ana kallon yayi yawa kenan. An fahimta? Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasrifu wajha al-fadl ila ash-shaqq al-akhar. An fahimta? Faqalat, to yanzu aka zo kan mahallu shahid na babu alhajj amma yuhajja anhu. Sai ta ce ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna faridatallahi fil hajji adrakat abi shaykha. Ya manzo Allah, farillan hajji ta riski ubana, amma Alhaji ya tsufa, ba zai yi hawa jirgi ba, ba zai yi hawa mota ba, ba zai yi hawa rakumi ba, ba zai iya komai ba, kuma ga hajji a kansa, shaykhan kabiran la yastati'u an yathbuta ala rahila, afa ahujju anhu? Ya manzo Allah, zan iya yi mishi aikin hajji? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na'am, wa zalika fi hajjatil wada. Ma'ana hajjatil wada ake na wannan mas'alar ta faru. An fahimta? Mas'aloli ne da suke buƙatar bayani da kyakkyawar fahimta. Duk abin da ka sani Karshensa ake hana ka, idrakun ba za a hana ka ba. Amma in ka je amaliya nuzu'iyya, shi shari'a ta ce maka. An fahimta? Don ka ga motar mutum tana da kyau, shari'a ba za ta hana ka kallon motarsa ko gidan shi ko lambunsa mai kyau, shari'a ba za ta hana ka ba. Idrak kenan. Thumma alwujdan, al-idrak ba hana ka ba. Alwujdan, da kaga motarsa mai kyau ko gidansa mai kyau ko lambunsa mai kyau, ai ka ji daɗin kallon, shari'a ta hana ka? Duniya akwai shari'a da shari'a musulunci ta hana ka? Duniya akwai shari'a da ta hana ka? To lokacin da kaga kyan abin sai ka mika hannu za ka ɗauka, sai shari'a ta kama ka, ka ɗora hannu akan hakkin wani. Al-idrak, al-wujdan, an-nuzu'. Al-idrak, ka riski wannan abin ka tuna da shi. Al-wujdan, ka ga kyansa, ka ji daɗi a ranka. Duk shari'a ba ta hana ka ba. To yaushe shari'a za ta shigo ta yi hukunci? In ka mika hannu ka ɗora hannunka a kan hakkin wani, shi shari'a ta zo ta ce ma ka ɗora hannunka a kan hakkin wani, shi ta hana ka. To amma mace tun daga farkon idrak har zuwa wujidan har zuwa annuzu aka hana. Kada ma ka kalle ta, balle ka ga kyanta, balle ta shiga ranka, balle ka bukaci ta, sai aka hana. Tun daga can ɗin aka hana wannan. Saboda me? Saboda hatsarin da ke ciki. Duk namiji da ka sani mace hatsari ne, mace fitina ce a wajen shi, mace fitina ce a wajensa. Ka yi aure shekara nawa ka hayayyafa baka damu ba, amma waɗannan matasa da kake gani ya kai ya balaga shekara 4, 5 bai aure ba, wallahi duk abin da suka gani, ko ɗinki aka yi rigar ma ɗinkin mata aka yi aka saka aka maka lasi, kallo yake ya ji daɗi. Duk abin da ya danganci a tamfaci aka ɗinka riga aka kaka mana aka saka ma katako, me ake saka ma? Roba ko katako, wallahi zuwa yake yana kallo yana jin daɗi, wani abu ya danganci mace. Ba karamar fitina ba ce ba fa. Shi yasa manya da ɗaya kai shekara 18, 19 sai a yi mishi aure. 17, 18, 19 sai a yi mishi aure. Saboda me? Saboda ya girma yana tare da uban shi ne, suna kasuwa tare da alhaji suke. In yi ai masa aure ma kwanon tuwon su gidan alhaji yake, da shi da matan duka har kafin su yi wayo su yi hankali. To sai aka zo wannan tsarin ya wuce, aka tsananta komai. Kafin ka aure ta sai ka sha wahala, sai ka kawo akwati kaza, sai ka kawo atamfofi kaza da leshi da bashi da komai da komai, sai auren ya zo ya wahala. Sai ka ɗauki lokaci kana jin takaici, kana shan wahala, baka jin daɗi, al'amari duk ya rikice maka, saboda ka kai lokacin da kake bukatar mace ka kasa samun mace. To me yake haifar da barna? Me yake kawo barna? An fahimta? Amma lokacin da komai yake cikin sauki, shekara 17, 18 ɗan ai mishi aure, 19 ai mishi aure, 20 ai mishi aure. Amma yanzu sai ka ɗau lokaci kana tara, sai ka tara akwati kaza, sai ka sau atamfa kaza, sai ka sau kaza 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 kaza. Saboda kai ma in aka kyale aka yi ma sassauci, ka kama shakkiyanci kenan. Ba za ka mutunta ta ba, ba za ka yi kaza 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 ba. Wannan kuma duk abin da turawa ke yi, turawa tsarawa suke yi, amma cin nasara kan abin da suke so fa taimaka musu ake yi. Taimaka musu ake yi saboda muradinsu ya cika. Me yasa kana cikin wanda ke taimakawa muradin turawa a wajen fito da mata haka? Saboda me? Matar da ka aura ka ajiye ta gida ɗin, kana kyautata mata, kana kulawa da ita, kana ba ta hakkokinta, kana mu'amala da ita akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yadda manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Kana yi mata kaza, kana mata kaza, kana mata kaza, duk ba ka yi, baka damu ba da kai mata wa'annan abubuwan da suke hakko. Shi za ka yi mata ka ce ta zauna, shi ta zauna. So nawa za ka ga wahalan da mata ke sha?
In ta riga ya ta haifu, ta hayayyafa guda biyu, uku, huɗu, biyar, to ta shiga wahala kenan. Za ga mace ta zo, yarta ce aljanu ke damunta, tana neman rukuya. Ina uban? Ai bai damu ba, ko dan boko ko ba ruwan shi, ya tafi kasuwa. Ita za ta yi ta faɗi tashi a neman ma wannan yar magani. Ɗanta, yarta kaza, ita za ta yi ta fama, yarta kaza, ita za ta yi ta fama. Uban ba abin da ya mishi zafi. To waɗannan wahalhalu duk na taruwa a kansu. Waye zai ce musu su zauna? Yaushe ma in ka ce musu su zauna gida ma, ai ba ka yi musu adalci ba. Ko ka yi musu adalci? Bai musu adalci ba ko? To in ya zama ko baka yi mata adalci ba, kana cikin waɗanda ke ba da gudunmuwa muradin bature ya cika na a fito da kowa waje. An fahimta? In aka fito da kowa waje kuma me zai faru? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.